Yanzu maɗaudakta Rabi'u Musa Kwankwaso, ka gan shi yana da hankali. Lokacin da wani mawaƙi mara kunya ya zo yana ce mishi wane ya shiga can, ya shiga can, me yayi? A tsula ko me yayi? Ya tsaya na cewa kan yi kake cin tsula. Ko yanzu kana Sarkin Zazzau haka, ko kana sarki haka, shi wani mutum ya zo yana cewa sarki a zalimi ne, in ba ku sani ba, kaje kana ta faɗan shirin shi, ba zai ce kai ina sarki, wallahi sai aka sha duka fada wana a mashi duka 100. A ka zubar da mutuncin ka akan ka je kana aikin alkhairi, sai ka zo ka ƙara aikin alkhairi. Aikin alkhairi aka fi so ka yi, ka ƙara aikin da mutane suke maganganu akan shi, duk ƙale shi. Yanzu maɗaudakta Rabi'u Musa Kwankwaso, ka gan shi yana da hankali. Lokacin da wani mawaƙi mara kunya ya zo yana ce mishi wane ya shiga can, ya shiga can, me yayi? A tsula ko me yayi? Ya tsaya na cewa kan yi kake cin tsula, a matsayina babban gwamna ka zo kana faɗa min wannan magana, a kai shi prison. Bai haka ba, me yayi? Yayi kamar ma bai san yayi ba. Da ya tsaya yana tanka mishi kaza kaza, kaga bai tsaya yayi aikin alkhairin shi ba, ya tsaya yana tanka shi. Sai ci gaba da aikin alkhairin shi, yana kai an talakawa ƙasashen waje, me ya ma banza da wancan, yayi kan ma bai san yayi ba. Shi kuma dama waƙi ne dan ya ji ne, to wancan bai ji ba, ko ya ji ya nuna bai ji ba, shi kaga shi wancan bugun shi bai shiga ba. Saboda haka ya kamata ga shugabanni, ko wanda ka san kafi mutum matsayi, in yi maka abu, ƙale shi za ka kau da kai. Ko yanzu kana matsayin sarki, sai wani mutum yanzu yana ta faɗan shirin ka, sai ka ce kai in kake faɗan shirri na, kaga to da gaske ne kenan kana aikata aikin shirin. To da ka san in ka bari ya ci gaba da yin haka za a gano ka, sai ka san yadda za ka yi a kulle wannan chapter. To ka gani, amma ka kale shi, wani za su ce a to da gaske da gani tun da shugaba ya kale shi, wannan mahaukaci ne, hankalin shi sama sama yake.